Kallon mu, barkamu da saduwa da ku a wannan mako a cikin shirinmu na Siyasa a Yau. A shirin Siyasa a Yau, kamar da kuka sani, shiri ne wanda ke zakalo manyan 'yan siyasa, matasa, dattijai, tsahi, inda yake tattaunawa da su akan matsaloli, alfanu, ci gaba na siyasar Zamfara, Najeriya, Afirka, kai da ƙasa da duniya baki ɗaya. Har wa yau, kamar kowane sati, muna tare da wani mashahurin ɗan siyasa, matashi, dattijon arziki, shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta jihar Zamfara, wato Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako, inda za mu yi tattaunawa da shi ta musamman. Alhaji Tukur Ɗan Fulani, barka da zuwa nan.
Barka da zuwa.
Masha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar da kuka ji wannan bawan Allah, matsayin shi a wannan jiha ta jihar Zamfara, shugaban jam'iyyar APC. Kai tsaye zan fara daga ciki da tambayoyina daga a cikin wannan program, a cikin wannan shiri namu na Siyasa a Yau. Alhaji Honorable Tukur Dan Fulani, kwanan baya jam'iyyar APC ta gudanar da babban taronta na ƙasa domin tsaida shugaba wanda zai jagorance ta idan Allah ya ba da su nasara 2023, wato inda suka tsaida Asiwaju Bola Tinubu, sanata. Shin Alhaji Tukur, ya kake kallon wannan zaɓe da aka yi ma shi Tinubu a matsayin wanda zai jagoranci zaɓe da za a yi ko takarar da za a yi ta shugabancin ƙasar Najeriya? Ya kake kallon wannan zaɓe da an kai?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Kamar yadda kai tambaya, wannan haziƙin shugaba da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓo ma jam'iyyar APC a Najeriya domin ya jagoranci takarar shugaban ƙasa, ko kuma ma in ce shugaban ƙasa gobe in Allah ya so ya yarda, wannan zaɓi ne na Allah. Kuma sanin kowa ne da kai da ni da kowa, kowa ya san waye Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Tun daga matakin zaman shi ɗan gwagwarmaya, cikakken ɗan kasuwa, ciki da waje, international ɗan kasuwa, ba wai na nan cikin Najeriya ba, international ɗan kasuwa ne.
Wato bayan yana ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa ne.
Kuma ya zo zama gogaggen cikakken ɗan siyasa wanda kowa ya san da shekara 20 da suka wuce shi ne yake riƙe da gaba ɗaya yankun jihohi na Yarbawa gabaki ɗaya, kusan 90 to 80% hannun shi suke. Na ɗaya dai ya yi gwamnan Lagos shekara 8. Sanin kowa ne a ce ka yi gwamna a cikin Lagos, to kamar kana riƙe da wata ƙasa ne cikin ƙasashen Afirka. Ya yi shekara 8, ya sauka, kuma ya riƙe jihohi da dama wanda zaka iske jiha shidda zuwa bakwai a yankunan Yarbawa gabaki ɗaya shi yake aza gwamnoni tun daga wancan lokacin har yanzu. Irin mutanen ne da ake ce ma king maker. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya yarda da ya kawo ka, ya taimake ka, ya kawo ka zama shugaba ya wuce. Abun da yake buƙata a ce a shi ya kawo ka. Misali a ce can yaron shi ne, can yaron shi ne, can ba buƙata ta yi ya kawo ka ba ce ka bashi wani abu. A shi dai mutum ne wanda tun da ya taso tarihin shi ya kawo mutane can, ya kawo mutane can, duk inda an kai a ce ai wani yaron shi ne, wani yaron shi ne, wani shi farin ciki ke da wannan. Sannan sanin kowa ne ya taso daga family na masu arziki, cikakkun masu arziki ne a yankin Yarbawa. Sannan shi karan kai ne Allah ya albarkace shi ya zama ɗaya daga cikin masu arziki na Afirka, ba na Najeriya ba, cikin Afirka gabaki ɗaya. Bola Ahmed Tinubu yana ɗaya daga cikin mutanen da ake faɗi cikakkun masu arziki na Afirka. Ashe ko abin farin ciki ne ga jam'iyyar APC a ce yau Allah ya zaɓa mata shi matsayin shugaba ya zo ya jagoranci Najeriya gabaki ɗaya. Mun tabbatar bi izinin Allah ta'ala ba za a kunya ba. Dalili, idan aka ce mutum zai shugabance ka, kuma aka ce ma cikakken ɗan kasuwa ne, cikakken ɗan siyasa ne, gogagge ne, to ka fara diba tarihin shi tun daga tsatso, daga gida, me ya fara, me yake yi, kamfani nawa gare shi, ya ke ta yadda tsarin gidan shi, ya ke ta yadda tsarin kamfanin shi. Wannan kawai ya isa ka bashi fassarar cewa idan an bashi abu zai iya ko ba zai iya ba.
Na'am. To kenan idan na fahimce ka cikin maganar ka, ka yi bayanin yana dasa mutane. To Wannan ko zai rasa nasaba ga gwamnonin Arewa da suka yi tsaye suka ce dole mulki sai ya dawo ga kudu? Shin kana nuna suna neman Bola Tinubu ne?
Wato ai abinda ba wai tsaye sun kai, ana son a shirya gaskiya ne. Ana maganin mai Janar Muhammadu Buhari, Allah ba mu iko, ya shekara 8 yana yi. Kuma mulkin nan an riga an canza shi ya kuma karɓa karɓa. Don haka yankin nan nasu su suke da dama. Ita jam'iyyar APC ta tunani mai kyau na kai wannan takara wannan yankin nasu. Kuma shi ne mutum wanda ya wahala da wannan jam'iyya, da dukiyar shi da hikimomin shi, dabarun shi, ya wahala da wannan jam'iyya da ganin takahu ganin zuwa mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari. Don haka Allah ne mai gasa kai, ba ma mun kai mashi ba. Sannan mutane, duk wanda adda hankali tunani yana neman haziƙin shugaba. To don haka dole kai farin ciki da a ce irin wasu waje Bola Ahmed ya zo zama shugaban ƙasar Najeriya, domin ka san ba wahala, babu abun da yake nema bayan a ce da yana shugaban nan. Ba zai nemi kuɗi don ya gina gida ba, ba zai nemi kuɗi don ya kawo kamfani ba, ba zai nemi kuɗi don ya aure ba. Abun da ya buƙata, duk abun da ya buƙata Allah ya bashi. Cikakke ne, wadatacce ne. Don haka abun da ɗaya muka buƙata, yadda yake ta yadda kamfanin shi da hulɗoɗin shi da muka gan cikin tsari, Allah taimake shi ta yadda Najeriya haka nan. In Allah ya so da mun tabbata Allah bai kuskure, wannan zaɓi da Allah mana mai kyau ne.
To wasu al'umma suna kallon cewa kamar kwanan baya an ji shi Bola Tinubu yana taɓa batu da Yarbanci kan cewa ya taimaki shugaban ƙasa, ya yi mi ya yi mi, saboda haka kamar lokacin ya kamata shi ma a waiwayo shi. Kana ganin bai
To wannan ka san wurin nema.
Kana ganin wannan abun ba shi tasirin mai da abun kudu ba?
ba Ba shi tasiri ba, wannan wurin nema ne. Ai ko da ake magana haka nan, ba Janar Muhammadu Buhari ba buɗe baki ya faɗi ba, kowa zace zace ne ake yi. Sannan shi ma dole ya ɓaɓatu domin yana ganin kowa na kai hari, wannan na nema, wannan na nema, wannan na nema, yaron ka na nema, abokin ka, kowa na so. Don haka dole ya ɓaɓatu irin tashi hikima, ya ga cewa da hikimomin shi da kulle kullen shi ga cewa ya samu nasara. Kuma cikin yawa Allah, Allah taimake shi ya samu nasara.
Wato wannan shi yasa
An yi free and fair election gaban kowa an kai, mutum na so ko bai so, Allah riga ya bashi. Don haka mu mun ɗauka zaɓin Allah ne, tunda addu'a muke yi, Allah ka zaɓan ma Najeriya shugaba wanda zai riƙe ta ya kuma ci gaba da mulkin nan, kuma a kawo wanda zai diba matsalolin da muke ciki, Allah ya haɗa shi da arzikin kawo mana zaman lafiya a cikin Najeriya.
Jama'a sun lura da cewa bayan an zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin wanda ke riƙe da tutar takarar jam'iyyar APC ta ƙasa, an ga yana ziyarce-ziyarce na sauran 'yan takara da waɗanda suka ba shi goyon baya da waɗanda suka jaye da waɗanda su jaye ba. Shi me tasirin yin haka?
To ai kaga shine nuna cikakken gogaggen ɗan siyasa kenan. Domin ya san cewa wani ya nema, wani ya nema, wani ya nema, ai duk sun wahala, sun kashe dukiyarsu, kuma ko da ƙuri'un gidansu ɗaya ne suna da mutane. Don haka wajibin shi ne ya bi su gida gida, saboda ɗan siyasa ne, ya sa abin da kamata ya roƙe su su zo su ba shi goyon baya domin a yi nasara. Ai akwai zaɓen gari duka. Don haka ya nuna cewa ɗan siyasa ne, kuma duk inda muka tai wanda dai na ganin ido na an samu cikakken nasara. Kuma har waye waje baka ji mutum guda wanda fan ɗari ce ba don an ba Asiwaju Bola ya bar jam'iyyar APC. Jam'iyyar mu ta APC yan Allah so yarda sai dai ga an samu ƙari, ba dai a rage ba, izinin Allah ta'ala.
To yanzu ya kuke ganin za ku fuskanci Inyamurai, ɓangaren Inyamurai?
Ai Najeriya yawa gare ta ba. Abubuwan mulki yawa gare su. Kuma akwai ministoci, akwai parastatal daban-daban na federal government, akwai abubuwa da yawa. Wani ma abu da kake tunanin kila an baka mulkin, sai a baka wani lungu guda ka riƙa, kuma ka samu abun da wanda mulkin ma bai same shi ba. Don haka kowa in Allah so da jami'ar APC, jam'iyyar APC tana da hanyoyi da za ta kare everybody, kuma kowa ya gamsu da cewa nan ta adalci ce. Ina tabbatar maka wanga haziƙin shugaba ne. Ka dibi irin mutane suke kewaye da shi, waɗanda aka bal ɗin shi, manyan su ma duk 'yan arewa ne, irin su Kashin Shattima, irin su Masari Katsina, irin su Wasuwa lokacin da wanda yan zai na maka suna da yawa. Ko duka waɗanda sun san abin da suka yi ne, kuma shugabanni ne. Don haka yadda kai ka bal ɗin nashi, haka wannan mulkin da izinin Allah za a nasa duk wannan da Inyamurai da kowa za a aza kowa kan layi, kuma kowa zai gamsu, kuma zai ta yin Allah su yarda.
A masu kallon mu, za mu ɗan je hutu kaɗan. Idan mun dawo za mu ɗora da hiranmu da shugaba ciyaman na jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Takara. Ku saurare mu. A masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin hutun rabin lokaci. A halin yanzu hiranmu za ta ci gaba da tattauna mu za ta ci gaba da ciyaman na jam'iyyar APC na jihar Zamfara. A Chairman, ka fara magana cewa ina tambaya ne game da Inyamurai. Su sun nemi shugabancin ƙasa ba su samu ba. Yanzu me kuke gani zai ya kake ganin za a yi da su? Na ji kana faɗin ministoci da sauransu.
Akwai abubuwa da yawa. Akwai abubuwa da yawa, kamar na cewa akwai ministoci, akwai senate president, akwai shugaban majalisar dattawa, akwai abubuwa da yawa wanda ka san su, na san su, kowa ya san su. Akwai mukamai da yawa da za a ba su wanda za su gamsu da su, wanda kamar yadda na zayyana maka, wani ma abin da haka zaton ka samu can, kila idan aka baka nan za ka yi karuwa. Don haka ina faɗa maka, jam'iyyar APC za ta kare everybody.
Kowa kenan.
Kowa daidai da abin da daidai da shi.
Wato kowane ɓangare.
Eh, wannan shi maganar mulki, ka zama shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa ko gwamna, kowa ko wani abu da kake gani Allah ka tsara shi, kowa da bagiran da Allah ya aza shi. Da wasu jam'iyyun adawa abu da suke gani tun farko, idan aka yi zaɓen ciyaman na party, jam'iyyar APC za ta wace. Aka samu cikakken haɗin kai bayan an samu zaɓen ciyaman na party, kuma muka tafi haka, kuma suna ganin cewa yanzu idan aka zaɓen shugaban ƙasa ma za a samu matsala, kuma haka Allah ya ba mu cikakken haɗin kai. Don haka ya tabbatar maka wannan jam'iyya za ta ɗunke kuma za ta tafi 100%, kuma za ta kowa, kuma in Allah so yarda, kowa na fatan a ce ɗanka da zai gade ka a ce ya hika, kar kai fata a ce kai ka ɗanka. Don haka muna fatan mulkin nan da attahi, Ubangiji Allah ya sa ya yi wannan mulkin so 100 ga al'ummar Najeriya.
To, mai girma chairman, duk da yake mun ga hito daga magana ta yanzu, za mu shigo a cikin jihar ka ta jihar Zamfara, inda kake shugabancin wannan jam'iyya. A satuka ko watannin baya da suka wuce, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle ya yi sulhu da tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. A. Yari a kan su zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki guda. Shin a matsayinka na shugaban jam'iyya na jihar Zamfara, ya kake kallon wannan abu?
Alhamdulillah, jihar Zamfara Allah ya kaddare mu da shiga wani yanayi shekarun da suka wuce, ko in ce shekara 11 ko 12 da suka wuce, jihar mu ta shigo cikin wani yanayi na banditiri. Abubuwa sun zama tsauri ga masu mulki, wanda har ya sa ana ganin laihin juna. Cikin yawa Allah ya kawo canjin mulki, ya ba mai girma gwamna His Excellency Muhammadu Bello Matawalle Maradun, bisa ga al'umman Najeriya da na jihar Zamfara da addu'o'in da ake yi, Allah ya kawo mana zaɓi mafi alheri. Haka Allah ya zaɓo shi ya ba His Excellency Muhammadu Bello Matawalle Maradun wannan mulki ta hanyar da bai taɓa ba kowa ba, wanda kai ka san cewa Allah ɗaya ka iya haka, ɗan adam bai iya haka. Kuma Allah sai yanzu zuciya ta ya ce gaba da kiran al'umma da 'yan adawa jihar Zamfara cewa su taho a haɗa kai domin jihar Zamfara a samu mu gudu tare mu tsira tare gabaki ɗaya, a samu zaman lafiya, domin mun san abin da ke damun jihar Zamfara. Allah bai ba da iko ba sai yanzu, domin duk abin da kake gani ba mai iya shi in ba Allah ba. Allah ya taimake mu, wannan azumin da ya wuce, kowa ya sani, wanda an musulmi mai imani ya san cewa lokaci ne na karɓar addu'a. Mutanen jihar Zamfara suna cikin damuwa, a 'yan siyasan mu suna cikin damuwa, dukkan mu da kakan mu da mu da su duka abu guda ne. Kana kallon mutum ya kan san shi, ya san ka, akwai zumunta ma, amma ba ku iya haɗuwa saboda ba fatan guda ba. Da wane ya zo gidan wane za a ce mashi binahiki, wane ya zo gidan wane za a ce mashi binahiki. To duka wannan damuwa ce gare mu gabaki ɗaya. Amma a wannan azumin da ya wuce, Allah ya taimake mu, mai girma gwamna ya ɗauki malamai 97 ya tura domin a yi ma jihar Zamfara addu'a. Na ɗaya, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Na biyu kuma, Allah ya kawo mana cikakken haɗin kai, dukkan masu gaba wa junansu a samu a zanna lafiya. Mu kan mu Allah ban iko na tahi na yi, shi ma ya tahi ya yi, dukkan su ba wanda bai je roki Allah ba. A wannan zaman lafiya da Allah kawo jihar Zamfara da wannan sulhu da aka yi, babu mai iya wannan al'amari in ba Allah. Ko nawa za a baka, ba za ka iya haɗa kan waɗannan mutanen ba su dawo su zama abu guda. Amma cikin Allah, Allah ya taɓi zuciyarsu, ya taushe zuciyarsu. Yau Allah ya taimake mu gabaki ɗaya da Excellency tsohon gwamna Abdulaziz Abubakar da distinguished tsohon sanata Kabiru Garba Marafa da shi mai girma gwamna His Excellency Muhammadu Bello Matawalle, an zo an zanna, an aminta, sun yarda da juna, sun amana, sun yarda, sun aminta, sun sulhunta kansu a siyasance. Jihar Zamfara an samu haɗin kai, dukkan mu mun zo mun haɗu, yau mun zama abu ɗaya. Wannan abun farin ciki ne gare mu, kuma abu ne wanda za mu Allah guda domin shi kaɗai zai iya mana haka. Don haka Allah ba abun za mu ce ma Allah Ubangiji sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan sulhu da an ka yi tsakanin shi mai daraja gwamna da shi tsohon gwamna suka yi shi, ko tare da ku duka Manya na wannan jam'iyyu da ɓangaren shi da ɓangaren ku kuka ga cewa haka ya dace?
Wannan sulhu ya hito ne daga can federal government, daga hannun mai girma shugaban ƙasar Najeriya da su wannan jajirtaccen shugaba da Allah bamu na fati, wanda suka zanna suka yi tunani kuma suka kira wa'annan bayan Allah, suka yi musu huɗu ba, kuma Allah ya taɓa zuciyarsu suka yi da suka aminta, domin ba wanda za ka ci da sa wannan sulhu cikin su, don ba wanda bai da kowa na gani ya isa.
Wato Kowa na ji da
Amma Allah ya taɓa zuciyarsu, ya yarda da wannan sulhun aishi, kuma sun aminta, sun yi tsakaninsu da Allah. Kuma ba a yi wannan sulhu ba ina Makka sai da mai girma gwamnati kira ne, ba a yi komai ba sai da ce in baro na tsawon tiket na zo na iske shi Abuja, da ni aka yi komai gabana, da rubuce-rubucen da aka yi, idan kana kallon hotuna da komai tare da ni aka yi, da alƙawarin da aka ɗauka tsakani, kuma kowa ya cika ma kowa alƙawari, wanda muna fata in Allah ya so ya dawo wannan sulhu zai ɗore har abada. Wannan sulhu muna fata Allah ya taimake mu zama sanadiyar kawo cikakken zaman lafiya jihar Zamfara, kuma sanadiyar cin nasarar jam'iyyar APC a cikin jihar Zamfara da ma ƙasa ba gabaki ɗaya.
A mai girma ciyaman, wannan sulhu a cikin jihar Zamfara, al'umma na ganin cewa ya ci kujerun wasu da yawa, kamar 'yan majalisu na cikin gida da na tarayya. A yanzu wani irin kira za ka yi gare su, su waɗanda ba su gamsu da wannan sulhu ba, wani irin kira za ka yi gare su?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka sani cewa idan aka ce za a yi sulhu ko a cikin gidanka ne, dole wani ne sai ya ji ba daɗi. Kuma wannan sulhu, kamar yadda na faɗa maka, Allah ne ya shi, ba mu kai shi ba. Mu daga gehen mu akwai abun da wasu ganin bai musu daidai ba, daga can gehen ma hawa waje akwai wanda ganin abu bai musu daidai, amma dai mutum ya san Allah kuma yana iya imani da Allah, kuma ya san cewa Allah ya kawo wanga abun, to wajibin shi ne ya nemi nasarar wanga sulhun. Idan kan nemi aka san haka, wallahi sai dai haka abun da baka so. Za ka diba distinguished Senator Lawal Dan Iya, da zuwan shi shi aka fara kira matsayin shi na sanata, aka zo aka zana shi, aka faɗa shi ga abin da ake ciki.
Wato sanata mai wakiltar
To amma da yake shi mutum ne mai ikhlasi, kalaman da ya wurin sai sun kaba kowa mamaki. Ya ce shi ya yarda in dai ai akan sulhu ne da neman zaman lafiya jihar Zamfara, to ya yarda, ya aminta, ya yarda sulhu ci kujerar shi, kuma ya san cewa Allah shi ka ba da mulki kuma Allah shi ke arziki. Don haka in dai don wannan sulhu ne, to shi yana cikin farin ciki 100% ya aje kujera ta domin a samu wannan cikakken zaman Sabin sanata ne.
Wato shi sabin sanata ne? Yana cikin duk waɗannan.
Kuma kowa ya jinjina mashi ga abin da ya yi. So haka wasu kuma da ba su ka ganin cewa bai musu daidai ba, kamar su wasu rabu ka ganin ba su abun nan ba, an zauna da su an haɗa musu, amma wasu na ganin abun nan bai musu ba, kuma kaga babu cilas. Mai girma gwamna ya roƙe su ce su yi hankuri. Matsayin mai girma gwamna na shugaba na jihar Zamfara ya ce ma ka yi hankuri da wannan kaddara ta zo, kuma gwamnati da faɗi akwai abun da za a diba wanda za ka riƙa, ƙila ya yi matsayin ma da kake da shi. Amma wasu na ganin abun nan bai musu ba, kuma sun kama hanya sun tafi inda za su. Amma dai ina tabbatar maka wannan sulhu idan ka goya baya za ka ga abun da kake buƙata, domin na Allah ne. In kuma kai aka san haka kuma za ka ga abun da baka so bi Allah ta'ala, don ba mu kai shi, Allah shi kawo wannan sulhu ga jihar Zamfara don wannan jam'iyyar tamu.
Alhamdulillah. Yanzu mai girma ciyaman, za mu shiga kuma wata magana a cikin jihar Zamfara a yau. Satin nan mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya cika shekara 3 a karagar mulki ta jihar Zamfara. Wani irin nasarori ne za ka iya bayyana ma al'umma kake ganin wannan gwamnati ta samu a cikin wannan shekaru 3?
To nasarori da yake ba ma lokaci, nasarori ina fara faɗa maka su ina aka sa ban gama faɗa maka su ba. Number one, ko da mai girma gwamna ya zo a jihar Zamfara, mun san irin halin da ke ciki, duk da dai ɗan adam na da mantuwa. Mun sani cewa a nan cikin babban birnin jiha ma da magariba ta yi kowa ya shige, kuma ba mai hawan mashin. Da an ce ma ƙarfe 6 ta yi, duk komai haka son mashin sai dai ka bashi a nan cikin babban birnin jiha. Sauran local government ma duk kaso da ka sani babu kaso da abu da jihar Zamfara.
Duk jihar Zamfara.
Duka ko da muka ci mulki rufe suke. To amma cikin yawa Allah, Allah ya kawo sauƙi a hankali a hankali a hankali, duka an buɗe kasuwannin nan. Wannan rashin hawan mashin ko rashin hawan mota, har sahi an kana jira mashin ɗinka cikin jihar Zamfara lahiya launi, ba mai tare kace ba don me. So wannan cikakken nasara ce gare mu. Kuma an samu zaman lahiya a wurare da yawa, tunda da yawa wancan lokacin baka iya tashi daga nan yanzu ka ce kana son shinkafa. Yanzu kana iya zuwa shinkafa da mota, kana iya zuwa Zurmi da mota, kana iya zuwa Bakura da mota ka, sai dai can ɗai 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 da ba aka rasa ba. Domin wani abu shi ciwo shi ke shiga gaba ɗaya. Ita lahiya a hankali a hankali ne.
Mai girma gwamna kowa ya sani, ko mutum na so ko bai so, yana tsaye tsayin daka ba dare ba rana, ya za a yi jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, za a yi talakawan mu su kwana da ido biyu su tashi da ido biyu. To gwargwado hankali kwance na iya ƙoƙarin shi, kuma an samu nasara kashi 60 zuwa 70 a fannin tsaro.
A fannin tsaro.
A fannin tsaro. Kuma wasu ma suna mamakin ta ina yake samun kuɗi ya albashi, kuma har yau nan ayyukan da ya tattaɓa mana cikin shekara 3 musamman.
Ta kamar wasu jihohi da sun kaɗan daɗe ba su yi albashi ba.
Masha Allah, yanzu dai idan ka diba mu jihar mu ba a taɓa wata da ba a albashi tun da ya zo.
Zamfara.
Ba a taɓa ba.
Ba a taɓa ba.
To ya akwai shakkawo. Wata guda wanda ba ya albashi ba kawo man shi ba a taɓa ba jihar Zamfara. Allah bai kawo mana wannan ƙaddara ba saboda mai girma gwamna iya ƙoƙarin shi ga cewa ya kare mutuncin ma'aikatan jihar Zamfara. Na biyu kuma ayyuka ga sunan gwargwado yana tattaɓawa. Banda matsalolin insecurity, kun san yadda suke cin arzikin jiha. Amma dai ayyuka gwargwado ga suna taɓa, musamman ga munan da airport yanzu wadda aka yi taɓa cewa za a yi, za a yi, ba a yi ba, ga ta nan ana yi. Kusan yanzu aikin na ya kai almost 60 to 70%. Wannan muna kyautata Allah.
Wato kashi 60 zuwa na aikin na ita airport.
60 zuwa 70 in ka je za ka za ka gano ma idonka Insha Allah in ka je za ka gano ma idonka abin da ake yi, babu ƙarya a ciki. Idan ka dawo fannin yanzu na in kashe government house ɗinmu da ka santa can da government house ɗinmu da ko minista guda baka iya sauke cikin government house. Yau in za ka yi duka gwamnonin arewa za su zo da shugaban ƙasa, kana da masaukin su a cikin government house.
Ok, shine nake ji in ji an ce nan akwai nan wani house.
Ko ina babu abin Ba inda ba a gyara ba. Da ko da muka zo ko bashin hotel muna da mun iske hannun miliyan 600. Amma yanzu babu wani bako da zo ka je ka kai shi hotel, akwai masaukin shi cikin jihar Zamfara, komai girman shi, komai matsayin shi, ko da ko sarauniyar Ingila ce zo, muna da masaukin da za ta kwanta kuma ta ji daɗi kuma ta yi mamakin ta iska irin haka na a cikin jihar Zamfara. Mai girma gwamna ya wannan ƙoƙari, kuma dukiya ce ta 'yan jihar Zamfara, ba shi zai ɗauki abin nan bai in ya gwamnati ta shi gida ne na jihar Zamfara ne. Ya ɗauke mana wannan nauyi sama da shekara 100. Wannan idan za a samu maintaining to jihar gwamnatin gidan gwamnatin na jihar Zamfara ba za ka samu wani akasin abin da ba ka so ba daga cikin shi. Haka fannin lahiya, muna da mazaɓu 147, babu inda mai girma gwamna bai sa an ka je aka yi asibiti ba wadda tana da abun awon ciki da gadaje gwargwado dai magani da har da ambulance suna nan za a raba yanzu irin na mashin, wanda mutumin ƙauye ba su da komi taso sai dai ka zo irin Gusau ko Mahara ko Ƙauren Namo. Da yanzu ko kowace gunduma akwai asibiti na an gina, an kawo kayan suna nan ana haɗawa, kuma za a kai ɗan ambulance gwargwado wanda dukkan mara lahiya na wannan yankin ba sai ya zo na cikin birnin jiha ba.
Wato ba sai an kawo shi birnin jiha ba.
Sannan asibitocin mu nan yanzu ga wannan ta bakin tsohuwar Federal Medical Center an roshe ta, ga tana ana yin sabuwa.
Waccan ta asibitin masu yoyon Sabuwa.
ita ma ga tana ana yin sabuwa. Eh, ga tana ana yi. Kuma wannan ta matar kana yara ta samu ita ma tana ana yin sabuwa. Gwargwado wadda ma iske irin ta Shinkafi ba a ƙare ba, ita ma tana nan ana yi. Ya ba da kuɗi an ci gaba da yi. Gwargwado abin da Ta Shinkafi.
Wato wata asibiti ce ta Shinkafi? Babba ce kenan.
Tana nan ana yi. Wadda mai girma tsohon gwamna Mahmud ya bari ba a sake taɓa ta ba, amma shi dai da ya zo ya sake neman 'yan kwangila suna nan suna yi, wadda ita ma akwai wurin aikin kashi da abubuwa wanda duk Afirka ana iya zuwa wannan asibiti an kare ta. Ga Mahara, ga sauran garuruwa dukkan suna nan, wasu an fara, wasu kuma za a fara nan gaba. A ayyuka dai dama wanda mai girma gwamna ya ɗauko na cigaba a jihar Zamfara, to sai dai ƙiyayya, in ka san wanda bai son ka duk abin da kai shi duhu ya gani.
Ban ji ka taɓo ɓangare guda ba, duk da yake mun samu muna jin labari ga al'umma. Shin meye gaskiyar magana, an ce mai daraja gwamna ya kai mutane ƙasashen waje karatu?
Wannan ai kusan Kusan buɗe buɗe take.
Yara gaskiya ne?
Akwai wanda aka kai Malaysia, akwai wanda aka wurare dai da dama. Wannan ofin yake kowa ya san an yi. Idan ka zuba kuma ɓangaren harkar rugga, ita ma ta tafi kusan 80%. An yi gidaje ciki, an yi police station, an yi kotu, an yi mashayar ruwa da wurin cin abincin shanu da shanun zamani za a kawo wurin wanda Fulani aka yi wannan wurin wanda da kasuwar su ko nono suka tace ba za su dawo suna talata kai ba nan za a zo a rinka saye.
Dama ina ce masu kallo za su so su san wai menene rugga ɗin nan.
To rugan nan abun kallo ce, ya kamata a ce ka tai da kyamara ka je ka ɗauko ka ga duniya da an shirya wurin nan. Wannan muna fata mai girma gwamna Allah gwada muna cikin mulkin shi an ƙara wannan rugan lahiya. Kuma wannan ruga guda ce aka fara amma zai ta kashe uku. Akwai wanda za a yi tsakanin Zurmi Shinkafi, akwai wanda za a yi nan yankin Ɗan Sadau, wanda in Allah ya sa sandiyar ta duka fulanin mu za su zama zamanance ba jahilce ba, za su zauna wuri guda, su haɗu wuri guda, su rinka kiwon shanu ko su rinka sai da kayan su wuri guda. Wannan ban in Allah ya sa da zai zama labari da zan lafiya.
To daga ƙarshe mai girma can, wani kira za ka yi ga yaran 'yan siyasa? Yau idan ka ga malamai na addini suna tada jijiya wasu za ka ga almajirai ka haka. Idan ka ga manyan 'yan siyasa suna zaune lahiya, an zo kuma an gwara kan, za ka ga Ƙananan 'yan siyasa ne mabiya ne. Wani kira za ka ga irin waɗannan mutane?
Eh, abin da za daga manyan ne ai. Allah ya ce in ji akun fasikun bana bayin fita bayan. Kai babba shugaba, idan wani ya zo maka da tsegumi, to turke shi an ka ce kai. Sai ka kira wancan ka ce wani ya zo ce kaza, ba a saurare da ka ɗauka kai aiki da wannan abu ba, shi yake kawo fitina. Don haka ku shugabanni duka da mu shugabanni, idan zama duk wanda zai kawo maka magana, in dai ba kawai to ka ɗauke ta. Amma in dai abin da Allah ya ce, to ka turke shi, ka kira wancan ka faɗa mai, ba za a sake samun munafici ba. Kuma ina ganin duk wanda ya ga kalaman wannan shugabannin namu gabaki ɗayan su uku sun haɗu haka cewa ba za su sake yarda da tsegumi ba. Duk wanda ya kama wani gulma, wani zai faɗa mai, wanda ya kama wani gulma. Kuma in Allah so yarda, wannan sulhun Allah shi kawo shi jihar Zamfara, kuma da izinin Allah zai tabbata in Allah so yarda.
Alhamdulillah. Masu kallon mu, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da shugaban jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Sai kuma wani mako insha Allahu za ku ji mu da sabon shirin da kuma sabon bakon da zai zarce mu domin sanin abin da siyasa take ciki a ƙasanmu Najeriya da duniya baki ɗaya. Ni ne naku Ali Bulala Gusau. Mu haɗu wani sati.
Sulhu alkhairi ne. Alhamdulillah.